يا همة الشيخ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن.
Wa aqsamu billahi, wato sun rantse billahi da Allah, jihad aymanihim, wato matuƙar rantsuwarsu, la in amartahum, wato idan wato ka umarce su bil jihadi da tafiya yaƙi, la yakhrujanna, wallahi za su fita.
قل لا تقسموا.
To ka ce musu la tuqsimu, wato kakku rantse.
طاعة معروفة.
Biyayya ake nema kawai, ma'rufatun abasani lin nabi, ma'ana biyayya abasani, wato ma'rufatun abasani lin nabi ga annabi, khairun, ita tafi min qasamikum da karan tsuwan nan taku, allazi wannan da la tusaddiquna bihi, wato ba za ku gaskiya a cikin sa ba.
إن الله خبير بما تعملون.
Ga Allah masani ne da abin da kuke aikatawa min da'atikum, na daga biyayya ku bil qawli da fada, wa mukhalafatikum da sabawa ku bil fi'li da aiki.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ka ce musu ku bi Allah kuma ku bi manzan Allah.
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Humiltum. To idan tawallau suka juya baya an da'ati ga biran biyayya ga manzan Allah, eh ba ana bi hasbi ihdatta aini ai ta tawallau ne. Idan suka ji hudabul lahum, zance ake yi tare da su. Idan suka juya fa inna ma alaihi ma humila, kadai dai abin da yake kan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato akan abin da aka dora masa shi min tabligi, wato daga isar da ake, to shine a kansa. Wa alaikum ma humiltu, ko kuma abin da aka dora muku na daga biyayya wato gare shi shine abin da yake kanku.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Idan kuma kuka yi biyayya ga manzo Allah ta hatadu, za ku shiryo.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Ba abin da yake kan manzo sai dai isar da ake al-mubin, ay at-tablighul bayyin, isar da ake al-bayyin mabayyani.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
Wa'adallahu allazina amanu, Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani minkum daga cikin ku, wa amilus salihati suka aikata aiki nagari, la yastahlifannahum fil ardi, zai maye da su a cikin ƙasa, badalan an kufari, musanya ga biran kafirai, to zai ban musu, zai wato zai tumbike kafirai kuma su ya ban musu, wato ya ban musu ƙasar, kamar stahlafa allazina min qablihim, kamar wato yadda wato ya mayar da wanda suka gabace su min bani Isra'ila daga bani Isra'ila, badalan musanya anil jababira ga jababirawa, wato aka tafi da jababirawa kuma aka zaunar da bani Isra'ila, wato suka maye musu a nan wajen. Wala yumakkinanna lahum dinahum, sannan zai tabbatar musu da addininsu allazi tada lahum, wanda ya yarda da shi, lahum gare su, wa huwa al-islamu, shine musulunci, bi an yuzhirahu, shine ya rinjayar da shi, ala jami'il adyan, bisa dukkan addinai, wa yusi'u lahum fil biladi, kuma yalwata musu a cikin wato garuruwa, fa yamlikuha, wato su mallake ta, wala yubaddilannahum
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Wala yubaddilannahum bitashdidi kenan, wala yubdilannahum kuma bitta wato kuma bitakhfifi, wato zai musa
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Su bauta mun, wato.
Kasu wato kasu tara wani abin bauta biyu da ni. Eh, wannan mutane ne da ya kuma talili.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wa humul fasiqun. Duk wanda ya kafirce bayan wannan ni'imomin da muka yi, wato ya kafirce mun daga gare su bihi da shi, wancanan su ne kuma su ne fasikai. Wa awwalu man kafara, farkon wanda ya kafirce bihi da shi, wato kasalatu Usman, wato wa'anda suka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu, Allah ya yi fasaru, sai suka zama kuma ya nuna, sai suna wato yaƙar kansu da kansu kuma ba da an kanu ikwanan bayan da sun kasance ƴan uwa.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka kuma ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuka yi haka hakika turhamuna a buƙatun ku, wato ai raja'ar rahmatu, wato la'allakum turhamuna ne wato ku a cikin ku ai raja'ar rahmatu, wato ƙaunar samun rahama, wato in kuka yi sallah kuka yi zakka kuka bi manzo Allah, to za ku kaunaci rahama domin kun abin da ake so ku yi. Kuma Allah ne ya alƙawari idan mutum ya yi abin da aka umarce shi to zai tashi cikin rahama.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأويهم النار.
La ta hasibanna allazina kafaru, wato kan ku zaci wanda suka kafirci mu'jizina, wato masu gajiyarwa ne ko kuma masu tserewa ne da zagarin fil ardi a cikin ƙasa, za su tsere da an yi hutuna shi ne su tsere mana. Wa ma'awaihu makomarsu annabi ita ce wuta.
ولبئس المصير.
Wato makoma ta mugunta hiya ita wuta.
يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Wuta. Ya ku wanda kuka yi imani, liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum, wa'anda wato daman ku ta mallaka su nemi izinin ku, wato su nemi izini in za su shigo gare ku, wato min al'abidi daga bayi wal ima'i da kuyangi, wallazina lam yablughu huluma, da wa'anda ba su kai wato haddin su yi mafarki ba, minkum daga cikin ku min al-ahrari daga ƴaƴa, amma wa arafu, amma sun san amran nisa'i lamarin mata. To wa'annan dukkan su za su shigo wurin ku to su nemi izini kan su shigo, kuma a yi sun wato ake nemi izini to salatu wato marra uku ne ai ce mun kafin salatin fajr sa da kuma lokacin da kuke yi a lokacin zuhuri shi ne wato lokacin sallar azhar, wannan lokaci ne wato na hutu. Wani ba da salatin isha da kuma bayan sallar isha shi ma, bayan sallar isha shi ma kar su shigo wajen ku sai sun nemi izini, kuma an masu izini su shiga, in ba a yi musu su koma.
ثلاث عورات لكم.
Wannan lokaci ne guda uku wanda dukkanin su wato mabayyana al'aura ce gare ku. Eh, rafi khabar mubtada'in muqaddarin, wato ba'du ba'du mudafun wa qama al-mudafu ilayhi maqamuhu, ay hiya awqatu. Eh, an kuce wato labari ne na mubtada muqaddari, hiya awqatu da yake salatu awrati. Eh, wato lokaci ne guda uku wanda wato za a iya ganin al'aura in an shiga. Wajen nasbi li taqdir awqat mansuban badalan min mahalli ma qablahu qama al-mudafu ilayhi maqamuhu. Eh, wa hiya li ilqa'i siyabi, wanda lokacin na cire kaya ne, tabdu fiha al'aura, wato tana bayyana a wannan lokaci.
ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن.
Babu laifi gare ku wala alaihim wala akan su abubuwan da kuka mallaka da kuma ƙananan yara, to dukkan ku babu laifi, ku ba ku da laifi kuma babu da laifi a kanku fi dukula alaikum wajen wato shiga wajen ku bigairi izini, wato ba tare da sun nemi bigairi istizanin ne, ba tare da sun nemi izini ba, ba da hunna ai ba da al'auqat salatati, bayan wa'annan wakilai guda uku da aka faɗa.
طوافون عليكم بعضكم على بعض.
Su dai masu kewayawa ne gare ku lil hidimati don hidima, ba'dukum Sashin su wato ala ba'd, wato bisa shashi, wa jumlatu mu'aqibatun lima qablaha.
كذلك يبين الله لكم الآيات.
Haka nan dai kama bayyana ma su kira, ko kuma kamar yadda wato ya bayyana muku abin da aka ambata, to haka nan Allah yake muku bayanin ayoyi, ai al-ahkamu, ai yake muku bayanin hukunce hukunce.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne bi umur khalqihi, da lamuran halittarsa, hakimu kuma gwani ne bi ma dabbara da abin da ya gurguje shi lahum gare su. Wa ayatul istizani, ayan nan ta neman izini, kila wani kaula an ce mansuhatun, an shafe ta, wa kila wani kaula aka ce la, ba shafe ta ba, walakin tahawanan nasu, kadai dai mutane ne suka yi sakaci da ita fi tarkil istizani, wajen wato barin neman izinin.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم.
Idan yara wato suka kai, wato yara daga cikin yaran ku suka kai wato in suka kai sun fara falasta azumi, to su nemi izini wajen shigo a cikin dukkan wakatai. Allazina min qablihim, kamar yadda waɗanda suka gabace su su ma suka nemi izini, sannan za su shigo wajen suke neman izini. Ai al-ahrar, ya'ya al-kibar, manya.
كذلك يبين الله لكم آياته.
Kamar yadda kazalika, haka nan dai Ubangiji yake muku bayanin ayati, ayoyinsa.
والله عليم حكيم.
Allah alimun masani ne, wato hakimin kuma gwani ne.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة.
Zina. Wal qawaidu minan nisa'i, wato zaunanu minan nisa'i daga mata, ai qa'adna, waɗanda suka zaune anil hayr gaburan haila, wato sun kai shekarun da wato sun daina yin ma wato jinin haila. To walwaladi kuma sun kai shekarun da ba su haihuwa, likibarihin, saboda wato girman su. To su wa'annan allati, wa'annan da la yarjuna nikahan, wato ba sa ƙaunar wato su yi wani aure, ma'ana ba ma aure dai su a cikin zukatunsu. Lizalika, saboda wannan, saboda sun san ba haihuwa za su yi ba. To fa laysa alaihunna jinahun, wato babu laifi alaihinna gare su an yadana siyabahunna, sa wato cire wato tufofinsu, min aljilbabi daga mayafi, war min aljilbabi daga wato bargonsu, war ridai da mayafinsu, wal qana'i da kuma wato murfin kai, fawqal khimari, wato shi kuma wannan yana wato burbushin wato mayafin kai, wato duk su cire, amma fa gaira mutabarrijatin, ba wato masu bayyanawa ba, bizinatin da ado, wato ai wato khufiyatan, wato ya zama wato a ɓoye, ka qiladatin, kamar wato abin wuya, yayi wasu warin da abin hannu, wa khalkhalin da mundaye, duk su zama wato kar su zama, duk da an ce musu su sun zaune, wato ba su da wata buƙata, to kar su zo, kar kuma su bayyana wannan adon, ba a so su ma.
وأن يستعففن خير لهن.
Amma su kame, bi Allah ya zanha, cewa kar su wato cire kayan nasu, hairul lahun, da shi ya fi alheri gare su.
والله سميع عليم.
Allah mai ji ne liqaulikum, ga zancen ku, alimun masani ne bi ma fi qulubikum, da abin da yake cikin zukatanku.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Babu laifi wato alal maridi, wato bisa marar lafiya, wato laysa alal bisa wato gurgu, wala alal maridi, haka nan ma wato babu laifi alal maridi bisa marar lafiya.
ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم.
Duk wayannan da aka faɗa ba laifi ga makaho ko wato gurgu ko marar lafiya, To duk wayannan babu laifi a gare su bi mu'akalati muqabilihim, cikin cin abinci wato da mai muƙabalar su. Wannan duk babu laifi su yi junan su su isu. Wala haraja, haka nan ma babu laifi ala anfusikum, bisa kawunan ku, an takulu, ku ci abinci min biyutikum, wato a cikin wato gidajen ku ko a ɗakunan ku, aw biyutu, ko kuma a gidan auladikum, ƴaƴanku, aw biyutu abaikum, ko a gidan wato ubayenku, aw biyutu, ko kuma aw biyutu ummahatikum, ko kuma a ɗakin uwayenku mata, aw biyutu ikhwanikum, ko a ɗakin wato ƴan uwanku maza, aw biyutu akhawatikum, ko a ɗakin ƴan uwanku mata, aw biyutu amamikum, ko kuma wato a ɗakin wato ƴan uwan mahaifinku, aw biyutu maza, aw biyutu ammatikum, ko kuma wato a ɗakin ƴan uwan mahaifinku mata, aw biyutu akhwalikum, ko kuma wato a ɗakunan ƴan uwan mahaifiyarku maza, aw biyutu khalatikum, ko kuma a ɗakunan ƴan uwan mahaifiyarku mata, aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma abin da kuka wato mallaki mabudin sa, ai ma ai wato abin da kuka khazantumu, abin da kuka taskace shi, laga rukun ga waninku, aw sadiqukum, ko kuma wato abokinku, wa huwa man sadaqakum, shine wanda ya muku gaskiya bi mawaddatihi, cikin soyayyarsa. Almana, abin da nufi, ya juzul aklu, wato cin abinci ya halatta min biyuti man zukira, wato a ɗakunan wato waɗanda aka ambata ɗin nan, illam yahduru, ko da ba su halarci lokacin cin abincin ba, ai iza ulima ridahum, idan wato aka san yadda su bihi da shi.
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا واشتاتا.
To babu laifi gare ku an takulu, ku ci abincin jami'an baki ɗaya, ai mujtami'ina, kuna tattare, a ashtatan, ko kuma mabambanta, ai mutafarriqina, kuna rarrabe, wato ko ku ci tare ko kuma ku ci wato a rarrabe. Nazala fi man taharaja, wannan aya ta sauka ne cikin wanda ya kuntata an ya kula wato wahdahu, ya ci abinci shi kadai, wato ya kuntata, shi ba zai iya cin abinci shi kadai ba. Wa iza lam yajid man yuwakiluhu, idan bai samu wanda zai ci abinci tare da shi ba, to shikenan ya turkul akala, sai ma ya bar cin abincin baki ɗaya.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Idan wato bai za da khaltum buyutan, idan kuma wato za ku shiga wato cikin gidajenku ko ɗakunanku, to la ahla biha, wanda babu ahali biha a cikinta, to fa sallimu, ku sallama ala anfusikum, bisa ku kawunanku, ai qulu, ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ku faɗa haka, fa innal mala'ikata taruddu alaikum, mala'iku za su yi raddin sallama gare ku. Wa in kana biha, idan kuma wato idan akwai waɗansu mutane a cikin wato ɗakunan, to fa sallimu alaihim, ku yi sallama gare su kan ku shiga. Tahiyatan, gaisuwa, min indillahi, daga Allah, mubarakatan, wato take mai albarka, an sa mata albarka, tayyibatan, wato kuma wato mai tsarki da kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, wato haka nan Allah yake yin bayanin ayoyi gare ku, ai yufassilu lakum ma'alim dinakum, wato yana rarrabe wato bukukuwan addinin ku, lakum, gare ku, la'allakum, ko ku taqiluna, wato ka kwa hankali, kwa hankalta, likai tafhamu, don ku fahimci zalika wannan.
قالوا
Qalu, suka ce,
إن لم يكن في البيت أحد
in ba kowa ma a gidan,
يقول السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
ka ce assalamu alaina wa ala ibadullahi salihina. Hakika an rawaito
أن الملائكة ترد عليه.
cewa mala'iku za su yi raddin wannan sallama, in kai haka to mala'iku za su ansa maka.
في الحديث
Ya zo a cikin hadisi,
إذا دخلتم بيوتكم
idan za ku shiga wato gidajenku,
فسلموا على أهلها.
to ku yi sallama bisa ahalin gidajen naku.
وإذا طعم أحدكم طعاما فليذكر اسم الله.
Idan ɗayan ku zai ci abinci, to ya yi bismillah.
فإن الشيطان إذا سلم أحدكم لم يدخل معه بيته.
Tun dai shaiɗan idan ɗayan ku ya sallama, to shaiɗan ba zai shiga tare da shi gidansa ba.
وإذا ذكر الله على طعامه
Idan kuma ya yi bismillah lokacin da zai ci abincinsa, ƙala, sai shaiɗan ya ce,
قال لا مبيت لكم ولا عشاء.
wato ba ma makwanci gare ku, kuma babu cin abincin dare gare ku.
وإن لم يسلم
In bai sallama ban zai shiga gida,
ولم يذكر اسم الله على طعامه،
kuma bai bismillah ba da zai ci abinci, kala sai shaidan ya ce,
قال: أدركتم العشاء والمبيت.
Na'am.
أدركتم العشاء
Adraktum, wato kun riski wato abincin dare kuma kun samu gurin kwana.
والتسليم على الصبيان العقلاء
Wato yin sallama ga yara ƙanana masu hankali wato shi ya fi ga abar sallamar.
أفضل من تركه. ولا يسلم على جماعة النساء الشواب.
Ba sallama a bisa wato jama'a wanda suke wato mata, wanda suke mata, wato wanda suke masu ƙananan shekaru,
الشواب. كي لا يحصل بينهما معرفة
don ka a samu wato sanayya tsakaninsu da kuma wato sakin fuska.
وانبساط، ويحدث من تلك الفتنة من معرفة فتنة.
Sai fitina ta samu daga wannan wato sanayyar.
ولا يبتدئ اليهود والنصارى بالسلام.
To kan ma musulmi ya fara wa Yahudu da Nasara, ya fara musu sallama. Ne.
لا يجوز.
To saboda haka bai halatta ba.
وكذا السلام على أهل البدعة.
Haka nan ma ba a sallama ga mabuta bid'a.
ولو سلم على من لا يعرفه
Wato da mutum zai sallama bisa wanda bai san shi ba, sai ya bayyana cewa zimmi ne ko kuma bid'i ne, ya kuli sai ya ce, na dawo da sallamata, na janye sallamata za ta don wulaƙanci gare shi.
وظهر ذميا أو مبتدئا، يقول: استرجعت سلامي تحقيرا له. ولو احتاج إلى سلام أهل الكتاب
Da zai buƙaci zuwa yin sallama ga Ahlul kitabi, ya kuli sai ya ce,
يقول: السلام على من اتبع الهدى.
Assalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata gun wanda ya bi shari'a.
ولو رد
Da inda zai yi raddi, ya kuli ya ce, Wa alaikum, amma ba zai ce wa alaikum salam ba.
يقول: وعليكم فقط.
إذا كنت خارج بيتك
Idan ka zamo a wajen gidanka,
من لقيت كل من لقيت
wanda duk wanda ka haɗu da shi, To kai sallama gare shi.
سلم عليه. فإن هذا
Tun da cewa wannan
يكسب المرأة طول العمر.
yana wato tsururan tawwa mutum wato tsawon rai.
سلامه خارج داره.
Wato yin sallama a wajen gidansa.
ويكسب المرأة بركة.
Wato yana ƙara wa kuma mutum albarka.
نعم، سلامه في داخل داره.
Kuma sallama wato sallama a cikin gidansa tana ƙara wa mutum albarka.
نعم، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
To sallama a cikin gidanka abin da zaka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina.
السلام خارج الدار
Wato sallama kuma a wajen gida
يوجب طول العمر.
wato yana wajabta samun tsawon rayuwa.
داخل الدار
Wato yin sallama kuma a cikin gida yana saukar da albarka a gidan.
ينزل البركة. نعم، كان واحد من الصالحين
An samu wani mutum daga cikin mutane na gari,
في جواره آخر.
wato akwai wani mutum wato a maƙocinsa.
نعم، فرأى شيطان الجار.
Wato sai ya ga wato shi makocin sai ya ga shedan ko kuma
فرأى شيطان الجار شيطان الصالح.
Wato sai ya wato shi sai shedan ya ga wato shedanin wannan makocin wanda yake na gari.
نعم، في غاية الحزان
Ya ga cikin matuƙar baƙin ciki da rauni.
والضعف. قال له:
Sai ya ce da shi,
ما بالك مريض؟
Me ya same ka na ganka baka da lafiya?
قال: لا.
Sai ya ce a'a.
ولكن صاحبي
Sai dai kawai wato abokina
لا يغفل عن ذكر الله.
wato baya raukana gaban ambaton Allah.
إذا دخل بيته
Idan ya shiga wato baitahu gidansa, in zai shiga gidansa zai ce bismillahi.
قال: بسم الله. فأبقى في الشمس.
Eh?
فأبقي في الشمس.
To ni kuma ba zan shiga ba tun da ya bismillah, sai in saura a rana.
وإذا وضع له طعام.
Idan aka ajiye masa abinci, sai ya ce bismillah kan ya fara ci.
قال: بسم الله. ولا آكل.
To in yi bismillah ni kuma ba zan ci ba.
وإذا وضع له الشراب
In aka kawo masa abin sha, in zai sha sai ya ce bismillah.
قال: بسم الله. ولا أشرب.
Ni zan kuma sha batun da ya yi bismillah.
وإذا آوى إلى فراشه
Idan ya je zai kwanta a shimfiɗarsa, zai ce bismillahi.
قال: بسم الله. لا أجد شيئا.
Ni dai ba zan samu komai tare da shi ba.
ولهذا بقيت على هذه الحالة.
Saboda haka ga ni wanzu a cikin wannan hali.
نعم، قال الآخر: بخلاف صاحبي أنا.
Sai ɗayan ya ce, Ni kuma saɓanin abokina.
لا يذكر اسم الله في شيء.
Baya ambatan Allah a kowane abin zai yi.
وأشاركه في كل أحواله.
Saboda haka nake tarayya da shi cikin dukkan halayensa.
الشيطان عدو.
Wato shaiɗan dai maƙiyi ne. Ita sallama abu ne mai muhimmanci, kuma so ake ba wai sai ka san mutum ba. Eh, ita yadda ake son sallama tana da ƙa'ida. Shi wanda yake kan abun hawa to zai yi sallama ga wanda yake tafiya a ƙasa. Wanda yake tafiya a ƙasa kuma zai sallama a gurin wanda yake zaune. Eh, to haka abin yake. Kuma ita sallama idan an yi ta inda mutane da yawa, an ɗaya raddin sallama duk ya ɗauke wa sauran. Eh, in ka ce salamu alaikum, mutum ɗaya ya ce wa alaikum salam, to shikenan duk ya yi niyaba wato ga dukkan mutanen. Kuma dole za ka duba ka ga wurin da za ka yi sallama, kai ya zama su wanda za a yi wa sallama suna yin wasa suke, ko a ce majalisi ne ake karta, ko kuma wani irin ko abubuwa dai na wasa. Eh, to wannan ba wannan za ka wuce, ba za ka ce musu komai ba. Eh.
An masu duban waya kuma fa?
Na?
Masu duban waya. Su ma ana samun su ai.
Wasa suke a cikin wayar ko?
A'a, kalle kallon su dai kawai.
Ya to ai shine. Wasa ke ai ba a sallama a bisa ahlul ahwa'i. Ahlul ahwa'i dai.
Kamar salama wai sai mutum ya san mutane.
A ba sai ka san mutum ba.
Ba a san ka ba, ba za a amsa ba.
Eh, a'a, to ai ba wannan ma Kabiru. Ka ce wa mutum assalamu alaikum, ya ce barka ka dai. Ka gani? To barka ka dai, to me kenan? In ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, shine magana. Amma ka ce assalamu alaikum, ya ce a barka ka dai. Kaga na yi.
Na'am.
Kuma dole yanzu ka san saboda ba ma irin mutumin da yake kan babur ko kuma yake kan ko abin tukawa yana ja, to sai ya yi hankali wajen kula da yanayin tafiya. Eh, saboda kusan yanzu in dai za ka fito kai tafiya, to sai dai kai haƙuri. Eh, haɗarin tafiya yanzu ya isa. Mutum ko yana tafiya a ƙasa ma sai ga sai kai da kake kan abin hawa kai ne za ka kauce masa. Ka gani? Saboda kowa mu kanmu masu abubuwan hawan ya kamata su san ƙa'idar tafiyar. Su ma masu tafiya a ƙasa ya kamata su san akwai gurin da ya kamata su tafi a ƙasa. Ka gani? To su ma masu wannan abubuwan hawan na haya su ma ya kamata su san ƙa'idar yadda abin haya yake da ƙa'idar tafiyar da za su yi. Domin yanzu kana ɗauke kanka daga kan abin hawa ba abin da ba zai iya faruwa ba. Eh, Allah ya kiyaye.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
To, innamal mu'minuna, kadai dai mu'minai su ne allazina amanu billahi, su ne wanda suka yi imani billahi da Allah, wato sun imani da Allah wa rasulihi, kuma sun imani da manzo Allah. Wa iza kanu ma'ahu, idan suka zamo tare da manzo Allah, duk sanda suka zo gun manzo Allah suna tare da shi ala amrin, bisa wani lamari jami'in mai hada su gaba ɗaya, ka hudubatul juma'ati, kamar hudubar juma'a, to lam yazhabu, ba sa barin manzo Allah.
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Kaga wa'anda suke neman izininka, wa'annan su ne wa'anda suke imani da Allah, suke imani da manzon Allah.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم.
Idan suka nemi izininka saboda tafiya wajen wani sha'ani nasu, wani lamarin su, to ka izini ga duk wanda kai ka yarda ka izini gare su.
Bari ku kiran manzo Allah, ku zance da shi da girmamawa, da girmamawa dai da kuma girmamawa.
وخاطبوه بالتعظيم والتكريم والتوقير، أن تقولوا: يا رسول الله، يا نبي الله، يا إمام المرسلين، يا رسول رب العالمين، يا خاتم النبيين،
Ku ce ya Rasulullahi, ya Nabiyallahi, ya Imamul Mursalina, ya Rasul Rabbil Alamina, ya Khataman Nabiyina, da wani wannan.
وغير ذلك. واستفيد من الآية
An fa'idantu daga wannan aya
أنه لا يجوز نداء النبي
yawa bai halatta a kiran annabi ba
بغير ما يفيد التعظيم
da abu da wani sunan da bai zai ba da fa'idar girmamawa ba, da ba za a fahimci girmamawa a cikinsa ba
لا في حياته
a cikin rayuwarsa wala bayan rasuwarsa.
ولا بعد وفاته. نعم، ولهذا يعلم
Saboda haka za a san
أن من استخف بجنابه
cewa wanda shi wato ya wulaƙanta shi janabi da janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kafiri ne, an la'ance shi, la'antacce ne a duniya da lahira gaba ɗaya.
صلى الله عليه وسلم هو كافر ملعون في الدنيا والآخرة.
Ya kyau. Ai manzo Allah ko da rayuwarsa ko ba rayuwarsa duk ɗaya ne. A rayuwarsa to haka za a girmama shi bayan ya ƙaura zuwa ga Allah. Bai ƙari ba ko?
Daidai da halin da ake ciki.
Ya yi dai wani yanayin da ake ciki.
Da ake ta yanzu.
To waye sayyidu in manzo Allah bai zama sayyidu ba? Eh? Wai me ya fasara sayyidu? As-sayyidu huwa man yuhtaju ilayhi fi shada'il al-umur wa khutabiha, ko? Ba shine sayyidu ba? To wa ake nema a man shada'il al-umur wa khutabiha? Manzo Allah ake nema. Ko tarifin sayyidin ne ba a sani ba.
Kawai ba su yadda ba da hakan ba.
To
Sun ce ba a neman taimakon.
Eh, wani ya yi taɓargara, wani ya ce ba a neman taimako.
Bayan su aƙida ne su daidai ne, kuma sun taru ma duk na Najeriya sun je gidansa. Su je ta bayanai duk sun mai baya gaba ɗaya.
Sun yi baya.
Akan abin da ya bayar.
Jihohi eh, sun ce duk ya yi.
Allah ya sauke.
آمين.
Wannan shi ne ra'ayin.
To, ya mana magani wani yanayi ne da lokaci ne ana ciki wani zamani ne. Inda lokaci an ce idan ƙurbin sati ya zo ba abin da ba za ka ji ba. To, Allah ya gyara.
آمين.
Bismillah.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Hakika dai Allah ya san waɗanda suke zare jiki, ay yakhrujuna, wato minkum daga cikin, ay yakhrujuna suke wato zare jiki, ay yakhrujuna suke fita min almasjid alwazan aboye. Hakiki ce kad falyahzar.
نعم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To waɗanda wato suke saba umarnin Allah da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ji tsoron an tusibahum fitnatun, su ji tsoron kan wani bala'i ya same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su fil akhirati, a gidan lahira.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Ku sani dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasai baki ɗayansa na Allah ne, mallakarsa ne, halittarsa ne, kuma bayansa ne.
قد يعلم ما أنتم عليه.
Allah ya san abin da kuke cikinsa, ayyuhal mukallabuna, ya ku balagagu.
ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا.
To duk abin da kuke ciki Allah ya sani. Imanin ku cikakke ne ko ku munafukai ne, duk Allah ya riga ya sani. Kuma shine ya san ranar da wato za a maida ku zuwa gare shi. Eh, fihi iltifatun anil hidabi, ai mata yakunu, yaushe komawa gare shi zai kasance. Ko nabihum eh, ba su labari.
نعم.
Ka gani, wato iltifati kenan. Wato ya ce wa qad ya'lamu ma antum alaihi. Eh, Wa yawma yurja'una, ka gani ya daga hidabi ya koma gaiba kenan. Fa yunabihum, zai ba su labari fi a cikin sa, wato a cikin ranar da za a koma alkiyama, an je alkiyama zai ba su labari bima amilu, da abin da suka aikata. Kowa za a faɗi aikin da yi, min khairin daga alkhairi, wa sharrin da sharri.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne bi kulli shay'in da kowane abu, min a'malihim na aikansu, wa gairiha da wannan ta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Za mu shiga cikin suratul furqan. Ita suratul furqan ta sauka ne kafin hijira. Wato ta sauka kafin hijira. Kafin manzo Allah ya bar, wato ya bar Makka ta koma Madina, sannan bai ga wurin ta sauka ta ko. To ita ma wannan sura ta tare abubuwa da yawa akan abin da ya shafi tauhidi, kaɗai ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da kuma ahwalul mi'ad, wato makoma. Ita ma wannan sura yawancin abin da take magana akai, wato tana magana kaɗai ta Ubangiji da wato bauta masa shi kaɗai, sannan kuma akwai makoma ranar alkiyama. Shi ma yawanci za mu yi ta karanta wannan a cikin wannan. Ai yayi bayani a nan farkon suratul furqan ɗin nan, nazalat qabla al-hijrati ko? Shine fa ta sauka kafin hijira. To wata kaddama anna asma'a suwari, wato ya gabata an maka ga tun da farkon littafin cewa sunayen surori wa tartiba, tartibin surorin, wa tartibul ayati da tartibin ayoyin, tauqifiyun ne, tauqifi ne. Duna addaha, banda kididdige ta. Wa qad istamala hadhihi suratu, wannan sura ta tattara ala tauhidi, bisa tauhidin Ubangiji, wato za a yi ta magana akan tauhidi, wa ahlalul ma'adi, da kuma halin makoma. Makoma za a koma gun Ubangiji, za a yi ta bayani akan makoma, kan tashin alkiyama, kan hisabi, kan tafiya aljanna da tafiya wuta, duk za a yi wannan. Bismillah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين
alamin nazira. Tabaraka, ai Ubangiji ya ɗaukaka, ko kuma alherinsa ya yawaita, duk ana fassarawa da shi. Ubangiji ya ɗaukaka, wato wane ne shi wanda ya ɗaukaka na? Shine allazi nazzala alqur'ana wa alfurqan, shine wanda ya saukar da mai rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, shine alqur'ani. Li'annahu alqur'ani an ce masa furqan li'annahu, saboda cewa shi farraka, ya ware bainal haqqi, tsakanin gaskiya, wal batil, da ƙarya. To wanda ya saukar da wannan alqur'ani ala abdihi, bisa bawansa Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to tabaraka, ya ɗaukaka kuma ya girmama kuma alherinsa ya yawaita. Liyakuna, ya saukan masa da wannan alqur'ani ne shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan ya kasance naziran, mai gargaɗi, lil alamina, ga talikai, ai al insu wal jinni, mai gargaɗi ga mutum da aljan, dunal mala'ikati, banda mala'iku, ai mukhawwifan, yana mai tsoratarwa, min azabillahi, daga azaba Allah.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Allazi lahu mulku samawati, shi fa wanda ya saukar da wannan wato alqur'ani ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne wanda mallakar samai da ƙasai duk suke nasa ne, kuma bai riki wato wani ɗa ba, domin ba wani abu da ya yi infisali da gare shi. Walam yakul lahu, ba kuma shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Duk abin da aka mallaka, Ubangiji shi kaɗai ne ya mallake shi, babu wani wanda ya tarayya da shi. Wa khalaqa kulla shay'in.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Kuma ya halicci kulla shay'in, kuma ya gwargwaje shi gwargwajewa, ma'ana sawahu, ya daidaita shi taswiyatan, daidaitawa. Duk abin da Allah ya, in ka duba sai ka ga haka ya kamata a yi shi. Ya tashi zai dan adam, in ka ga dan adam da surar dan adam sai ga haka ya kamata ma a yi shi. Idan dabba ce, in ka kalle ta sai ga haka ya kamata a yi ta. Duk abin da Allah ya yi, to ya yi shi a daidai ya yi shi, Kuma a haka ya kamata a same shi.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Wattakhazu, kafirai sun riƙi alihatan alloli min dunihi kuma bayan Allah. Eh, sun riƙi wato wani Allah, wato alihatan alloli su ne gumaka. La yakhluquna, wa'annan gumakan ba sa halittar shay'an wani abu. Wa hum yuhlaquna, su ma ya halittar su ake, balle a ce kuma su suka halicci wani abu. Eh, ba su halitta ba, su ma halittar su ake, to ya za su zama wato ababen bauta? Eh, kaga wa'annan ba su cancanta a bauta musu ba.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون
Mautan wala hayatan wala nushura. To ka gani, wala yamlikuna li anfusihim darra, ba sa mallaka ije wata cuta li anfusihim ga kawunan su. Eh, ba za su iya wata cuta ko wata musiba an ta tunkaro su, su ba za su iya kare ta ba. Eh, wato ba za su iya kare ta ba. Wala nafa'an, ba za su iya janyo wa kansu wani amfani ba. Eh, za a je a samu amfani ko a waje kaza ko za a yi kaza a samu amfani, to ba su iya janyo wannan amfanin ba. Eh, ba za su iya kawo shi ba. Wala naf'an wala yamlikuna mautan, kuma ba sa eh ai imatatan ba za su iya matarwa ba li ahadin ga ɗaya, wa ihya'an ba za su iya rayawa ba li ahadin ga ɗaya, wala nushuran, wala wato tashin matattu. Eh, kaga a nan alkiyama ta shigo, ai Allah ne mai zai tashi matattu a tashin alkiyama. To duk ba za su iya wannan ba. Kaga wanda ba zai iya wannan ba bai kamata a bauta masa ba.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون.
Munakharun. Wanda suka yi kafirci suka ce ai wannan alkur'ani bai zamo ba sai dai wato sarefa ne, annabi Muhammadu shine ya kago shi, kuma wa'anahu alaihi, wasu mutane ne suke taimaka masa wajen ya zo mana da wannan alkur'ani. Wa hum min ahli kitabi, su suna daga cikin mabuta littafi. Eh, su suke taimaka masa yake zuwa da shi, yake cewa daga Allah yake. To qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
فقد جاءوا ظلما وزورا.
To sai Allah ya ba su amsa. Dama duk sanda aka taɓa manzo Allah, ai Allah ne yake rama masa, tunda an ce wai abin da ya zo da shi wasu wato Yahuda da Nasara ne suke taimaka masa, to Allah ya ce to ƙarya ne, ba haka ba ne. Qad ja'u, ya ce haƙiƙa sun zo da zulman zalunci wa zuran, wato da ƙarya. Zulman ɗin nan kubran kafirci ne, wato zulman yawanci an ce wal kafiruna humuz zalimun ko? Eh, kafirci, sun zo da kafirci wa zuran da kazman, ma'ana ƙarya. Eh, ai sun zo bihima da su.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة
Wa asila. Wa qalu, sai kuma suka faɗa suka ce asari dammi. Eh, wato wannan abin da yake zuwa ji ƙarshe ƙarshe ne na mutanen farko. Iktatabaha, wanda ya wato ya kwafota min zalikal qaum, daga wannan wato wannan mutanen. Fahiya tumla, ita wato ana karanta ta alaihi gare shi, liya hafaza hadin ya wato kiyaye ta, bukuratan safiya wa asilan da yammaci. To shikenan in aka karanta ya kiyaye, to shine sai ya zo mana da ita nan gaba littafin kamar in tasahaha min zalikal qawmi. Menene gaba? Eh, to fa bi gairihi. Okay, to mu je kul anzalahu.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
Sai Allah ta'ala ya musu raddi, ya ba su ansa. Allah ya ba da ansa gare su, ya ce anzalahu allazi ya'lamu sirra. Ka gaya musu ka ce wanda ya san abin da yake ɓoye, wato fis samawati a cikin samai wal ardi kasai, to shine wanda ya saukar da wannan alqur'anin.
إنه كان غفورا رحيما.
Shi dai wato wanda ya saukar da alqur'anin ya tabbata mai gafara ne ga mu'mine, mai kuma jin kai ga su.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Wa sai suka ce me ke ga wannan manzo? Eh, ya kula da magaji manzo ne, ya ce shi manzo ne kuma yana cin abinci, kuma yaushe ya gwamna kuma tafiya wato a kasuwanni. Eh, ai wato mu muna ganin manzo ba ya ci abinci ba kuma ba zai je kasuwa ba, haukansu.
نعم.
لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Me ya hana a saukan masa da mala'ika? Eh, a haɗa shi da mala'ika ya sauko suna tafiya tare. Fa yakuna ma'ahu naziran, sai ya zamo masa wato abokin tafiya. Eh, wato ya zamo yana tare da shi, yusa duk yana gaskata shi. Duk inda manzon ya zo ya ce ni manzo ne, sai mala'ika ya ce gaskiya yake, ku yarda da shi. Ka gani? To an taɓa yin haka?
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
Ko kuma a jefo masa, ko kuma a bashi wato wata taska mina sama'i daga sama. Ya yunfiquhu, da zai riƙa wato yin nafakarsa, ya riƙa cin rayuwarsa da shi. Wala yahtaju ila al-mashi, wato in an kawo masa wannan taskar aka sako masa ita daga sama, ba zai buƙaci zuwa wato kasuwanni ba, da ɗalibin ma'ashi, don neman abin rayuwa. Aw takunu lahu jannatu, ko kuma wato wata gona ta kasance da gare shi, ya kulu minha, yake ci minha daga wannan gonan, ai yana ci min simariha, daga ƴaƴan itatuwanta, fa yaktafi biha, sai su biha da ita. Eh, wa fi qira'atin akulu bin nuni ay nahnu, fa yakun lahu maziyatun alaina biha. To
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Sai kafirai suka faɗa wa muminai suka ce ba kowa dai kuke bi ba sai wato wani mutum ne mashuran, wanda aka yaudare shi, magluban, abin rinjaye, ala aqlihi, bisa hankalinsa. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
sabi rayuwarsa. Wa ila malakin, kuma suka ce wato ka samu mala'ika ma ya ƙomu da zai tsaya ma a tare da shi bil amri, da umarni. To fadallu bi zalika, duk sai suka bata bi zalika da wannan, anil huda, gabaran shari'a, fala yastati'una sabilan, ba su sami ikon samun wato tafarki bai ilaihi zuwa gare shi.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Tabaraka, wato alkhairin Allah ya yawaita. Eh, wato tabarakal ladzi in sha'a, wato a takasara khairul ladzi in sha'a, wato alkhairin wanda in ya so ya laka zai sanya maka khairan alkhairai min zalika daga wannan, to alkhairin nasa ya yawaita. Eh, yana daga ciki allazi qaluhu, abin da suka faɗe shi, min alkanzu, daga taska, wal bustan, da gona, ana jannatin, in ya so sai ya sa maka wato gonaki, tajri min tahtiha al anharu, wanda korami suke gudana a ƙarƙashin ta, fi duniya, a duniya. Eh, li'annahu, saboda shi dai ubangijin sha'a ya so an yuɗiya hu, ya bashi iyaha wato gare ta, bil akhirati, a gidan lahira, wato a gidan lahira, wato tabbas ga ta nan. To a duniyar ma da suka nema, in Ubangiji ya ga ma shikenan sai ya gudanar da ruwan. Eh, in ma Ubangiji ya ce ruwa ya hau dutse, sai ya hau. Eh, ba wai ya gangaro ba ma, a'a, shikenan ruwa hau dutse shikenan. Jira manyan wato gidaje, ya yi muka katango.
كان الرسول صلى الله عليه وسلم يوما من الأيام
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama a wani ne daga cikin wato yininnika yana mai jin yunwa,
جائعا حتى شد حجرا على بطنه.
har sai da ya ɗaure dutse a cikinsa saboda jin yunwa.
صارت عائشة تبكي
Sai Nana Aisha ta zauna tana kuka,
وتمسح بطنه الشريف
tana shafa cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki, tana cewa: Ya manzon Allah,
وتقول: يا رسول الله، ألا استطعمت خالقك
me isa ba za ka nemi wato cewa ba daga mahaliccinka sai ya ciyar da kai?
يطعمك؟ لو استطعمت الله تبارك وتعالى
Da ka nemi Allah ta'ala ya ciyar da kai, da ya ciyar da kai.
لأطعمك. قال الرسول صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita:
لا تصلب الدنيا لمحمد
Ai duniya ba za ta inganta ga Muhammadu ba, wala ga alayen annabi Muhammadu.
ولا لآل محمد. والله لو شئت
Wallahi da na so, in ji manzo Allah ya ce da Nana Aisha,
لمشى جبال تهامة لي ذهبا.
wato da dukkan duwatsun da suke taha masa, da na so da duk sun zama dinari.
ولكن اخترت الفقر
Wace dai cewa ni kaɗai na zaɓi wato zama cikin talauci da yunwa
والجوع يوم والجوع يوما.
Da wato walju'a da wato jin yunwa yawman a yini.
لأتضرع لله تبارك وتعالى.
Dan wato samu kankan da kai zuwa ga Allah ta'ala.
والشبع يوما.
Wato na zaɓi in ji yunwa a yini ɗaya kuma in ƙoshi a yini ɗaya don in samu dama in kankan da kai in addu'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
نعم، والشبع يوما لأقوم بشكر الله تبارك وتعالى.
Kuma in ƙoshi a wani yinin don in tsaya da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
يا عائشة.
Ya ke Aisha.
إخواني من أولي العزم من الرسل.
‘Yan uwana wato daga cikin ulul azmi minar rusuli.
صبروا على ما هو أشد من هذا.
Wato sun yi haƙuri bisa abin da ya fi wannan tsanani.
نوح عليه السلام.
Annabi Nuhu alaihi salam.
مكث في قومه 1000 سنة إلا 50
Ya zauna a cikin mutanensa shekara 950.
كل يوم يدعوهم إلى الله.
Kullum yana kiran jama'a su zuwa ga Allah.
ويضربونه.
Mutanen nasa kuma su zo su yi masa duka.
حتى يظنون أنه مات.
Har sai sun zaci cewa ya mutu.
ويأخذونه.
Su ɗauke shi. Wato ta lokacin suhur, wato lokacin sahur ta taso.
فرجع إليه حسه.
To shikenan wannan sanyin iska sai ya dawo masa da rayuwarsa.
ويرجع إليهم.
Sai ya kuma dawowa wurinsu.
ويدعوهم إلى الله أيضا.
Ya kuma kiransu zuwa ga Allah ta'ala.
ثم كذلك.
Sannan haka nan.
وصبر على هذا.
Kuma ya haƙura bisa wannan.
وإبراهيم.
Haka nan Ibrahimu.
أوقد له نمرود النيران.
Wato Namrud ya kunna masa wuta.
فرموه في النار.
Ya jefa shi a cikin wuta.
وصبر.
Shi ma ya yi haƙuri.
وموسى.
Annabi Musa.
صبر على أذى فرعون.
Ya yi haƙuri bisa cutar Fir'auna.
حتى فلق الله له البحر.
Har sai da Allah ya keta masa kogi.
وعيسى.
Annabi Isa ma.
صبر على أذى اليهود.
Ya ji wato ya yi haƙuri bisa cutarwar Yahudawa.
حتى رفع إلى السماء.
Har da aka ɗauke shi zuwa ga sama.
أنا الذي يهمني أن ألقاهم غدا.
Wato ni abin da yake da muhimmanci a wajena shine in haɗu da su gobe.
ألا آتي دونهم فقط.
Kan in zo in zama ni ne a bayansu.
أما ما دون ذلك.
Amma abin da yake ko bayan kuma bayan wannan.
فهين علي.
Abu ne sassauƙi sassauƙa wajena. Alhamdulillah ya kyau. To mu ƙarasa.
نعم. بل كذبوا بالساعة.
Bari dai sun wato ka gani ana cikin magana cikin tauhidi kuma an shigo da kuma magana tashin alƙiyama kamar yadda mai sharhi ya faɗa a farkon sura. Bari dai sun ƙaryatar bisa'ati da sa'a alƙiyama, sun ce ba za a zo ba wata alƙiyama, duk faɗa ne kawai.
وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Ubangiji ya ce mun tanadi wuta liman kazzaba bisa'ati ga wanda ya ƙaryatar da cewa ba za a yi tashin alƙiyama ba. To mun tanadar masa wuta, naran wuta musa'aratan abagurawa mushtaddatan wato mai tsanani, za su shiga cikin ta su san babu shakka akwai alƙiyama.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها.
To sai su ji wato ruri, su ji ruri gare ta, ai galayanan ta farfasa, wato galayan ɗin nan awansa kaga zaban, iza galiya idan wato ya tafarfasa, iza galiya sadruhu idan kirjinsa ya tafarfasa min algarabi daga fushi. Ka san in mutum ya fusata zaka ji yana wani gugi, yana wani numfashi, to ya tafarfasa, ransa ya ɓaci. To haka za su jiyo wutar tana yi, wasa firan wato daruri, ai sautan sauti shadidan mai tsanani, aw sama'u ta gaisu ko kuma jin wannan wato fusatar, wato yatu shine ganin sa, wa ilmuhu kuma da sanin sa.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Idan aka jefa su minha a cikin wuta aka jefa su makanan bigire da yiƙan makuntashi, wato bi an yadiqa alaihim shine gurin ya kunta da gare su. Wa min ha halu man kana, yana daga ciki wato wa'anda halin wa'anda suka kasance wato a cikin duniya suna inkarin nata, li'annahu fil asli sifatun lahu, wato idan aka jefa su fiya, wato aka jefa su wato a cikin wato wutan a bigire wato wanda yake wato kuntatacce kuma muqarrani na suna ababan gwamawa, wato an sa su a mari, ai qurinat wato ai jumi'at aidihim, wanda an haɗo hannunsu zuwa wuyayensu a cikin kukumai, Da kuma wato matsananci, wato da wato tsananta ukuba za a yi musu. To da au hunalika subura, to in suka ji wannan, suka shiga wannan hallaka, suka ji wannan masifar, to sai su riƙa kiran hallaka. Eh, wa fa yuqalu lahum, sai a ce da su me? La tad'u yawma subura.
لا تدعوا اليوم ثبورا.
To yau dai ka ku kiran halaka, eh, ka ku kiran halaka.
Haka a'a, ku kiran hallaka mai yawa, ka azabikum, kama azabaku.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
Muttaqun. Kul, ka ce musu, a zalika khairun, eh, wacin wancanan ka almazkuru abun ambato, min alwa'idi, na daga narko, wasu batin nari, da kuma sifar wutan nan, khairun, shi yafi alkhairi, am jannatul khuld, ko kuma aljannar rayuwa, eh, allati wa'idal muttaquna, wadda aka yi wato masu tsoron Allah alƙawarinta.
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Ta zamo ita ce sakamakon su a cikin ilimin Allah ta'ala, ita ce sakamakon su, wa masiran, kuma ita ce makomarsu.
لهم فيها ما يشاءون خالدين.
Wato duk abin da suke so ya tabbata gare su biya a cikin addu'ar, a cikin kai, a cikin aljannar, kuma khalidina, su wato kuma wato masu dawwama ne a cikin ta, za su shiga aljanna saboda kyakkyawan aikin da suka yi a rayuwarsu ta duniya, kuma har abada ba za su fita ba.
كان على ربك وعدا مسؤولا.
Wannan alƙawarin, wato alƙawarin abin da aka ambata ɗin nan, ya tabbata ga Ubangijinka, alƙawari ne kuma mas'ulan, wato abin tambaya. Ai yas'aluhu man wa'ada bihi, wanda ya wa alƙawari, wato man wa'ada bihi rabbuna, man wa'ada bihi, wato yas'aluhu man wa'ada bihi, wanda ya yi masa alƙawari da shi zai tambaye shi, wanda Allah ya yi wa alƙawarin da wannan abin, to zai tambaye Ubangiji. Shine yake cewa rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika, eh, aw tas'aluhu lahumul mala'ikatu, ko kuma mala'iku ne za su tambaye musu, eh, rabbana wa adkhilhum jannati adn allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim ko wa zurriyatihim.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Lallu sabil. To shikenan, wato wa yawma nashurhum, wato ka tuna ranar da za mu taro su, bin nuni wata ta ne tunashurhum ko ya hashurhum, wa ma ya abuduna, da abin da suke bauta, min dunillahi, koma bayan Allah, minal mala'ikati, daga mala'iku, wa Isa da Isa, wa Uzair da Uzairu, wal jinn da aljannu. Fa yaqulu ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, wato bittata ne ya qulu wa nun na qulu, eh, Ubangiji zai faɗa lil ma'budina, wa'anda ake bautawar, isbatan, dan neman tabbatarwa, lil hujjati, ga hujja, alal abidina, akan wato su masu bautar. Sai Ubangiji ya ce a antum bi tahqiqil hamzatain wa ibdal lisan ta'liman wa tashilaha wa idhal alif bain al musahalati wal ukhra wa tarki ko, eh, sai a antum adlaltum ibadi, shin ku ne kuka batar da bayina, haula'i, wa'annan, auqa'atumuhum fid dalali, ku ne kuka afkar da su cikin bata, bi amrikum, da umarninku, iyahum, gare su, bi ibadatikum, wato da kuma bautarku, wato kun musu umarni su bauta muku, to ku ne kuka yi haka, am hudallu sabila, ko kuma su ne suka bace wa tafarki, ai dariqal haqqi, tafarkin gaskiya, bi anfusihim, da kanunan su.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء.
Qalu, sai su subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka gaburan abin da baya cancanta ga da kai. Ai ma kana yambagi, bai kamata ba, bai kasance, wato bai kamata ba, ai yasaqimu, bai daidaita ba, lana, gare mu, an nattakhiza min dunika min auliya, mulki wani majibanci koma bayan ka, ai gaire ka, waninka.
Mu riƙi wani wa'anda bauta, eh, mu riƙi wani
Wa ma qablahu asani fa kaifa na'muru, bai kamata mu riki wani, wato wani abin bauta ba kai ba. To tunda ko bai kamata ba, to fa kaifa na'muru bi ibadatina, ya za mu yi umarni kuma mu a bauta mana?
ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما
Qauman bura. Walakin, sai dai Ubangiji, matta'atuhum, kajiyar da su daɗi su, wa aba'ahum, da iyayensu, min qablihim, tun gaban su, bi dalatul umr, da tsawaita musu rayuwa, wasu atir rizqi, da yalwata musu arziki, ma'ana ka ba su ni'ima, eh, suna iya shege ba a kama su ba, saboda haka suka ci gaba, hatta nasu zikir, har dai suka manta wato wa'azi, ba sa jin wa'azi, eh, ba imani, Kuma ba su imani bil Qur'ani da Qur'ani ba, kanu suka zama kawai mutane buran, ai halakaku, halka halakaku. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce:
فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا
ولا nasra. Faqad kazzabu, haƙiƙa sun sare fantar da ku. Faqad kazzabukum, wato kazzabal ma'budun al abidina, su wa'anda ake bautawa ne suka ƙaryata al abidina masu bautar. Bima taqula, haƙiƙa kun yi ƙarya da abin da kuke faɗa. Annahum, cewa su alihatun, su alloli ne. Fama tasdiuna bitata ne ya ce yastadiuna wal fuqara
Ai ba za ku sami iko ba. Za ku sami ikon
buranku wala nasran wala kariya lakum gare ku minhu daga azabar, ba za ku iya kare kanku ba, kuma ba wanda zai zo ya kare ku daga azabar Allah.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Duk wanda yayi zalunci, ma'ana yayi shirku, minkum daga cikin ku, za mu ɗanɗana masa azaba kabiran mai tsanani fil akhirati, a gidan lahira.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Asuwa Wato ba mu aiko manzanni da suka gabace ka ba sai dai su ma suna cin abinci kuma suna tafiya kasuwanni. Fa anta misluhum, kai kamar su kake bi zalika cikin wannan. Wa qad qila lahum misla ma qila laka, an faɗa musu irin abin da aka gaya maka.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة.
Ba'din fitina, mun sanya shashin ku ya zama fitina ga shashi, ai baliyatun jarraba, ma'ana ubtiliyal gani bil faqiri, an wato jarrabi wato mawadaci da talaka, wasu sahihu kuma an jarrabi wato mai lafiya da marar lafiya, an kuma jarrabi wato maɗaukaki da wanda yake na ƙasa talaka. Ya ƙulu sani, na biyun yana cewa fi kullum a kowanne mali la akuna kal awwal, me ba zan ni ba zan kace ba zan kasance kamar na farko ba. Masalan shi talaka yana cewa a to ni ma me yasa ba zan zama mai wadata ba? Mara lafiya yana cewa to ni ma me zai hana ba zan zama mai lafiya ba? Ko shi kuma wato na ƙasa ba zai ce ni ma me zan sa ba zan zama babban ba? To Allah ya ce to haka na tsara rayuwar, wani ya zama babba, wani ya zama ƙarami, wani ya zama mai shi, wani ya zama talaka, wani ya zama malami, wani ya zama jahili. Duk Ubangiji yayi wannan saboda rayuwar ta yi. Yanzu idan an ce kowa mai shi ne, to wa zai wani hidima? Ba mai wani hidima. In kuma an ce ba mai shi, kowa talaka ne, ya rayuwar za ta yi? Ba za ta yi ba. In an ce kuma kowa kowa talaka, ba wani shugaba, kowa duk ɗaya ne, to ya rayuwar za a yi ta? To ashe kun ga duk abin da Ubangiji ya yi da hikima ya yi shi. Hikimarsa ce ta sa ya samu wani ya bashi, ya samu wani shi kuma ya zama yana da buƙata a gun wanda ya ba ɗin. Shi irin aikin da ya ɗora masa zai yi, to shi na ƙasan ba zai iya irin wannan aikin ba. Shi kuma abin da na ƙasan zai iya yi, shi na saman ba zai iya ba. Yanzu misali kaga ce in kowa mai hali ne sai shadda gidanka ta cika, wa zai zo ya kwashe maka? Eh, kaga wannan an shiga garari.
Eh, shi yasa Ubangiji ya yi haka, ya ba wani shi, ya ba wani mara shi, ya ba wani karatu, ya ba wani rashin karatu, ya ba wani lafiya, ya ba wani mara lafiya. Duk saboda hikima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A tasbirun, shin ba za ku yi haƙuri ba alama ta kuma da bisa abin da kuke ji min ba ne ku daga wanda aka jarrabe ku biyan da su?
أتصبرون.
Istifhamu istifhami ne ma'anar amr, ma'anar su umarni ne. Ai isbiru, ku yi haƙuri. Duk wanda Allah ya ɗaukaka shi ba shi wani matsayi, haƙuri da abin da zai za a gaya masa. Dan ba wanda Allah zai ba matsayi bai sami ibtila'i na ƙasa da shi ba. Wanda zai zo izage shi, wanda zai masa ƙage, wanda zai ce ya yi masa kaza. Wani ma kana ma da wadata, kana da yalwa, wani ma zai ce kuɗin yankan kai ga tara. To ba sai ya ta haƙuri.
وكان ربك بصيرا.
Ubangijinka ya tabbata basiran masani. Yana ganin liman yasir da wanda yake liman yasir da wanda yake haƙuri, ko liman yasir da wanda yake gajen haƙuri. To duk sai an yi haƙuri rayuwa, in kai haƙuri kuma duk mai wucewa ne. Idan kai haƙuri, duk wanda ya shuka maka sharri, idan kai haƙuri to sai ka ga Allah ya mai da abu, sai ka ga sakamako. Kai dai ka ƙoƙari kar ka yi sharri. Kar ka yi sharri shine babban dafa'inka. Idan kai alheri za ka ga alheri. Shi yasa wato Hausawa suke cewa in kai sharri kar ka rufe ƙofa. Zai Zai shiga gidanka. In ka je gidan zai dawo zai shiga gidanka. In ka shiga zo kulle ƙofa ka asara ce. Ya karya ƙofa kuma ya shiga gidan.
Allah ƙara lafiya. Allah ya kai.
ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم
Na'am.
Barkacin Shehu da Shehu.
ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم
Barkacin mai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa
أن من دخل سوقا
cewa duk wanda ya shiga kasuwa wa ƙala ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi al-khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir.
وقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. من قال هذا في السوق
Wanda duk ya shiga kasuwa ya faɗi wannan addu'ar,
كتبت له ألف ألف حسنة.
za a rubuta masa wato kyakkyawan aiki guda miliyan. Ba shi ne alfa alfa ko?
نعم.
Eh, dubu